Abu suna hidimtawa al'umma, biyan su haƙƙinsu.
Ka san wani abu a gwamnatin Jimana, ka san wani abu a gwamnatin Abba? Allah isaka masa da alheri. Wallahi abu ɗaya yayi yanzu nake ganin sa da kima, kuma duk zargin da nake masa na ya sa an cutar da ni, Allah ka sani na yi wannan magana dan kai, na yafe masa, saboda ba dan wani abu ba. Je ka kyan masauka alhazai ka ga almajiran nan da aka kama, yaran nan ƙanana. Billahi lazi, ka je ka ga abinci mai kyau ake ba su, katifu da maganin da gidan maganin sauro. Ni ga naune ba jiyau ba. Akwai lokacin da mutum huɗu a cikin yaran suka gudu, aka ce 'yan Hizba sai sun nemo su. Ashe su waɗannan yara suna aiki a gidan irin iyayen gida ɗin nan. Sai suka je suka karɓo haƙƙinsu. Billahi lazi, sai suka komo da kansu. Abinci ake musu mai kyau, kuma gashi yau ɗin nan da na je kyan, ruwan zafi ana dafa musu ɗaya bayan ɗaya suna wanka. Don haka Abba, Allah ya saka maka da alheri.
Ba haka ya kamata a yi musu?
Abba ka Wallahi haka ya kamata a yi musu.
A ba kai su gidajen iyayensu ya kamata a yi ba?
Ai akwai wasu kuma 'yan Kano haka ta kamata ma. Abba, ni ina baka shawara, wallahi irin wannan gidan na almajiran nan duk local government ka umarci su yi shi, a ringa ciyar da yara. Wallahi abin da Abba yi yanzu, wallahi sai Ubangiji ya kankare masa dukkan zunubansa da ya ba, domin ilimantar da ɗan adam da tarbiyantar da yaro da ilimantar da shi, billahi ya fi ka gina masallaci, ya fi kuma ka gina dukkan wani abu, ya fi dukkan wani aiki.
Yanzu
Shi yasa ni Allah isaka masa da alheri. Wallahi duk laifin da imin na yafe masa, saboda ni na je na ga almajiran nan. Yanzu yau da je da safe, bal suke yi, bal suke yi, ana nan suna bal. Jiya kuma da na je, ana ta koya musu karatu, ana koya musu hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ni na je na gani a kyam. Duk wanda kuma yake shakka, ije gobe da safe ko ije da rana. Ruwan zafi aka ringa dafa musu, kowa ana wanka da mai, a shafe su da mai. Yanzu baka ga inda suke ba, har sun fara koma. Amma a da da suke gararan ba, wani sai ya kwana 10 ba wanka. Amma wallahi ruwan ɗumi ake musu, abinci mai kyau, ga bargo, ga gidan maganin sauro.
Amma zuwa yanzu menene ka sauya Ga batun almajiranci ko bara da ake ganin yaran suna rageta a
Abba, Allah isaka maka da alheri. Wallahi ba daidai ba ne. Gwamnati da laifinta, iyayen yara da laifinsu. Wani talauci ne alhaji, ba sa iya riƙe 'ya'yan. Allah ya maka kyauta kuma ya ce zai tambaye ka ranar gobe kiyama, ya kai ka ba su tarbiyya da iyalin da ka aura. Wasu kuma kwata-kwata 'ya'yan sun musu yawa. To amma abin da Abba yi, wallahi azimu ina goyon bayan Abba. Abba, ka ci gaba da kama almajirai, ana komame su, ana ba su irin wannan abinci. Allah ya maka tukuici da gidan aljanna. Wallahi ban taɓa yin farin ciki a gwamnatin Abba ba irin jiya da yau. Jiyan da na je babu ba zata na je, haka yau ma da safe ba zata na tarar suna bal.
Amma baka ji daɗi ba da aka ce yau gashi gwamna ya biya waɗanda suke ta kokawa 'yan fansho da garatuti garatuti?
To ai haƙƙinsu ne wannan, haƙƙinsa ma kawai zai hana shi kwanciyar hankali. Ƙwara i biya su ya samu kwanciyar hankali a matsayinsa na shugaba.
Eh, wai baka ji daɗi ba da aka ce gashi gwamnatin ku ta gaza gashi?
Wallahi na ji daɗi. Wallahi Wallahi na ji daɗi. Gwamnatin mu ba gaza ta yi, ai babu wannan ikarya ƙashin bayan yan fansho irin Rabiu Musa Kwankwaso da sa hannu idaka wawa a cikin kuɗin su, izo yi musu wasu gidajen banza sai aljanu ne suke ciki. Wannan ba ƙaramin cin amana ba ne da Kwankwaso yayi wa yan fansho. Ai shi ya karya yan fansho. Don haka wallahi Ganduje bai karya yan fansho ba kamar yadda Rabi'u Musa Kwankwaso ya karya yan fansho.
Shekara wajen 8 ba aka ce ba a ba su haƙƙinsu ba.
To ko ba ko ba a ba su Ko ba a ba su haƙƙinsu ba, yanzu ai ga Abba kuma ya zo ina ba su ko.
Gwamnatin Ganduje.
To alhamdulillah, dama demokuraɗiyyar kenan ai. Abin da wata ba taimaka ba, in wata ta zo sai taimaka. Amma ni duk abin da Abba yake, wallahi babu abin da ya burge ni irin wannan mutunta yaran nan almajirai, abinci mai kyau, makwanci mai kyau, ga ruwan zafi, ga mai. Haba Abba, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya maka tukuici da gidan aljanna. Duk laifin da kai mini na yafe maka. Abba.
Yanzu dai Ta iya yiwuwa a ce kwamanda.